Zan ga maka inda za mu haɗu. Kawai ta kira shi, ya kira ta, ce ka san wuri kaza? Eh, ma haɗa wurin. Ana zuwa kawai ta shiga cikin wani wuri ba, kamar yana raka ta, kamar wani yaron ta. Ce waye wannan? Ya ce dan uwana ne, ya zo ne daga gida. Na ce ina son ku zo ku gaisa. Wai ana zuwa daga gaisa kawai takaddun kawai sai ta jefa ma wani akan tebur. Sai ce yau tsiyan ake ji? Ce yau ba ma tsiya ba, bala'i ma nake ji. Haka ta ce ba, bala'i ma nake ji. Ya haƙuri mai da wukan me ake so kuma? O ba ma isa ka buɗe takardar bakin. Sai ɗauka ya buɗe, yana gama buɗewa kawai ya ce to an gama dama ai an fara. Ce wallahi in ban ji shi a first list ba wallahi kun shiga uku. Wallahi bawan Allah nan ga maka ba dangin iya balle na baba. Ya zama ganin da ake yana na a ciki yana aiki a masa. Shi har yanzu a tarihin shi ya kasa mai wannan abu. To shi yasa in ya tashi magana sai ce kai ƙasar na akwai tsiya. Ƙasar na akwai tsiya. Bai basanta ba. Amma saboda mutane ne abin da suke so ne a rai za su yi da su yi komai saboda biyan buƙatar wayannan abubuwan. Haka muke so mu sake ƴaƴanmu su je su zama. A yau kwangila an kana so sai da su, kana neman aiki sai da su, kana neman admission a wani wuri sai da su, kana neman scholarship sai da su, kana neman kuɗinka na kwangila ya makale su fito sai da su. Duk abin da kake so sai da su. Mala abu ya baka tsoro ya daga maka hankali. Shi yasa annabi ya ce ma taraktu ba'di fitna, ba fitinar da na bari a bayana cikin al'ummata wanda na san za ta fi zama matsala. Yace hiya adarru ala rijali minan nisa. Yace kaman mata. Yace wallahi matan da kuke gani fitinar su ta wuce hankali. Abinda kai ba ka yi samarwa ita ce samarwa. Malam yake cewa sai kaga mutum yayi jinkirin aurar da yarsa, ai akwai abin da take yake tatsa a ƙarƙashin ta, imma dalilin tica ce, imma dalilin ma'aikaciya ce. Fa yakhsha, sai ya zama kullun tsoro yake ji in tazawwajat, in ta yi aure an yanqati'a anhu zalika, wannan abun zai datse. Mene? Roman nan zai datse, ta tafi ina zai ci gaba da samun romo. Saboda ka ya batta ya ci gaba da tatsa. Wa ba'dhum, sashen iyaye yutajiru biha, kasuwanci suke da yayan. Kasuwanci ta hanyoyi mabambanta, kamar abin da na faɗin nan ko kuma wata hanya wanda ba wannan ba. In ya ga dama duk wani taro da ya san maza za su je sai ta ci kwaliya ta je, ya san ba za a dawo hakan nan ba. Ko in ya ga dama ya ce ke za ki je kasuwa yau ki mana cefa ne, ya san ba yadda za a yi ‘yan a gani a kasa haƙuri su ganta sai haƙuri. Haka nan za ta dawo da wannan, ta ɗebo na wannan, ta ɗebo na wannan. Ƙarshen tan an tashi dawa sai an tsaye da golf an cika kayan da aka samu. Mutumin da ya tafi daga shi sai kuɗin mota, gashi ya ciko kwalaye da golf, ya zo ana saukewa. Wai ba ki kuɗi? Wallahi an yi wani shekaru kamar 9, wani ma'aikacin gwamnati ne a jihar Kaduna, so da wata da ya tasa a gaba kuma ba auren ta yake so ba, motar ma'aikatan ya aje mata a gidansu inda duk za ta je a kai ta, kuma ya aje mata direba. Ko sai ta tsiri tafiye-tafiye na dangi. Wallahi malam, tun duniya na kwance shekara 9 da ya wuce, haka zai cika mata tanki a yi mai kamar ya motar ma'aikata fa da lambar ma'aikata. Ka duba wannan musibi, ka zo kawai ga motar nan, sai da aka waye gari ita motar ma ba a tare ta hanya saboda lambar ma'aikata ne na gwamnati. Ana zuwa kawai sai dai a ce a wuce. Kuma ya ma mota sabis, kuma ya zuba mai, kuma ya juye, kuma direba na ma'aikata shi ke kai ta ko'ina. Kuma ina tabbatar maka bai taɓa ce mata zan aure ki ba, kuma bai aure ta ba. Kaga a gefe guda ita a gidansu ana kasuwanci da ita, kuma tabbas sun ƙaru da abin duniya, cefanansu buhunan kaza, buhunan kaza, atamfofinsu na sawa da kaza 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 duk. Har akwai wasu ƴan uwanta yara ƙanana da duk ya ɗauki nauyinsu aka sa su a makaranta, suka yi ta cin bilis. Ta zama 'yar kasuwan da za ta kawo ma gida kuɗi. Mace mana ya ce wa yantadiru man yatazawwaju biha, sai kaga irin wannan uban Yana nan yana dako, yana jiran wanda zai aure ta bi aghlal athman, da dukiya mafi tsada. Aghlal athman, thaman price, aghla most expensive price, shine dukiya mafi tsada. Yana neman wa zai zo ya aure shi. Kana zuwa, farkon tambayar da zai fara yi, ba ɗabi'a ka ba wallahi, ba tushen ka ba wallahi. Tambayar farko, a ina kake tatso kuɗi? Shine tambayar farko. Shi wannan tambayar ba huwal awwal wal akhir. Wannan tambayar ita ce ta farko. Inda za a ce NNPC ko a ce wani rabanu abin nan ko a ce kaza, an fa gama tambayan. In ka ga dama ka je titi ka tsunto wani mutum ka ce shine babanka, zai baka, tunda dai abin da yake so ya ji ya ji. Magana addini ba shi yake gabansa, asali baya gabansa. Yashi da kake nema, kana neman mata a waje, baya ruwan shi. Kana kungiyan asiri, ba ruwan shi. Addini ya dame ka bai dame ka ba, babu ruwan shi. Shi dai bai yadda a duniya ya nema ya rasa ba. Shi matsalarsa ɗaya ce, ya nema. Aha. Fa yana asabahu khairun itma annabihi, da ya ji kuɗi a hannu sai ya natsu da kai. Wa yana asabatuhu fitnatun, da an samu jarabawa in qalaba sai ya ce ya fasa. Allah ya ce khasirar duniya, ya rasa nan kuma can ma zai rasa. Allah ya ce dalika huwal khusranul mubin. Wannan shine asara ta bili. Saboda shi in kaga hankalinsa ya kwanta akwai. Shi yasa annabi ya ce ta isa abdud dinar, ya taɓe wanda shi ba za ka ga walwalarsa ba sai akan maganan kuɗi. Ta isa abdud dirham, ba za ka gan shi cikin annashuwa ba da fara sai ana maganan kuɗi. Ce to ta isa, ya taɓe, ya yi asara. Fa hadha al'amal, malai ce irin wannan aiki da iyaye suke yi na jinkirin aure da 'ya'yansu mata, wasu su har su mai da su kayan tatsa, jinayatun alal banat, criminalism ne akan yaran. Ma'ana ana yi ma yaran, ana ma rayuwar yaran ta'addanci ne. Domin na farko dai abin da zai faru shine an sake su kowa ya jagwalgwala su, an musu ta'addanci. Na biyu, an sake su mutuncin su yayi me ya ta zubewa. Abu na uku da zai faru kuma shine an sake su shekarun su na ta ƙaruwa, yana ta ƙaruwa, za a kai matakin da siffar halittarsu ta 'ya'ya mata ta fara nuna ƙarewa. Daidai lokacin da aka ce yanzu ana son su samu mijin aure, duk wanda ya zo tambayar da zai fara yi na farko shine, wai wannan bazawara ce? Sai a ce ai ba ta taɓa aure ba. Aka ji a ce a'a, a dai duba gani, a dai duba gani. Kaga wani musiban, kaga an zalunci yarinya da ya kamata a aure da ta akan lokaci ta mori me lokacinta. A'a, lokacin da za ta mora ya kare tun a gida ko a waje. Yanzu kuma ana so a yi aure, shekara nawa za ta yi a gidan aure? Jikin duka ya gaji, da an ganta a ga element of tsufa. Gobe kuma in ya gane shi wanda ya aure ta zai je auro wanda take younger, ƙasa da ita, sai a waye gari kuma gidan ya ƙi zama lafiya. Mai tana kala auro wata, so miji hankalinsa ya karkata zuwa can. Ina dole ne haka ya faru, domin ke iyayenki sun miki asarar lokaci. Shi yasa kullum muke gaya wa mutane, babu wani illa a cikin early marriage da ake ma yara, babu wata illa. Duk abin da ake so a yi na rayuwa da ilimi da waye bai hana a yi. Sai tuna Aisha a lokacin da aka aure tana yarinya, a lokacin tafi kowanne samun karatu. Jiya na ga clip na karatun Professor Mansur Isa Yelwa, ɗansa Abdulrahim yana ja masa aya sai yana kuskure, sai ce kai, na ga alaman aurar da kai zai kamata in yi, domin jiya ma a Kaduna kaya haka, satin da ya wuce ma a karatun Abuja hadda ta ƙwace ma. To na fahimci gaban, ai ni ma malamin tarbiyya ne, na fahimci kana son aure, yanzu tunaninka ya fara fita domin akwai wani abu da kake so. Ya ce wallahi auren da kai zan yi. Ka ji fahimta ko? Na? Ban ji ba. To ka ji amma ya auren. Ya ce wallahi auren da kai zan yi, da in ban auren da kai ba haddan nan ba za ta dawo normal ba. Kun gani? Kun gani?
Ai clip da clip ai ba gariya ba ne, yana yawo, kun gani ai. Abin da ya faɗa kenan, ya ce kai haka a Kaduna, kai haka a wuri kaza, da baka haka ba, to hadda ta fara kwacewa, aure kake so, wallahi sai na aure da kai. An zauna lafiya. Yanzu hadda za ta dawo zanzan. Saboda mai Allah ya ce dalilin aure daga cikin hikimomin me ya ce? Litaskunu. Kenan yanzu zai samu mene? Ah, kai kadai a daki da kai sai kyankyasai. Inda kuɗin cizo ma ba mai taya kafe shi, balle a share. Inda ka aje hula fa nan kake ganin ta. Ta dan matsa ma babu. Dan da zaka zo ka aje hula ka ga ta matsa, sai ka ce ɗakin da akwai matsala. Na? Man Bello ai ba zai nutsu ba. Ai tattara zami ma Suleiman, Malam Bello ya kamata mu duba lamarin shi. Jama'a, ina tabbatar muku da wannan magana. Za a yi ganta kamar raha-raha. Wallahi tsarin addini ne wannan. Shi ne ke samar da nutsuwan. Ana ta tsilla-tsilla, ana tsilla-tsilla, ba a yi mutum aure bai daina tsilla-tsilla, wallahi ba zai daina ba. Ai ku yi mai aure ya daina tsilla-tsilla. Saboda ɗanka yana fara nuna alama ya zama abokin ka, jawo shi. Ku fara tattaunawa. Ku fara tsari. Ya ce a ba komai, a yanzu ni da babana muna ta shiri. Yawwa. Kai kuma a nan sai ka samu gaba, ka ci jan hankalinsa, ka ci to gaban nan da aka sa yanzu a gaba, ka fi kowa natsuwa. Saboda iyayen duk yariyan da zaka aura su yi alfahari da sirikinsu, ita ma ta yi alfahari da irin wanda zai zama mijinta. Yanzu ka fi kowa natsuwa. To ai babu wanda yake jin shawararsa a duniya kamar wa mahaifinsa. A daidai lokacin da baka kyamace shi ba, ai zaka sha mamaki. Kai wallahi duk abin da ka ce a lokacin zai. In ka ce irin sutura kaza ma kaka karasawa, zai ce baba an daina. Irin hula kaza kaka karasawa, zai ce baba an daina. Karin hula ma ga irin wanda za ka yi, baba an gama. Kai wannan karin hula na kai ka ce ba kauye kana saurayi, kai irin kaza, ce baba an gama. Na'am.
Yau da safe ka ba da sirrin sunayen Allah, yau ai ya tunatar da su su riƙa tashi da.
Mala ya ce in tuna muku, ya ce na ba da laƙanin sunayen Allah. Ku dinga tashi kuna kiyamun laili, kuna kiran sunan Allah. In kuna tunanin gari ya kulle ne, ku tasa ya fattahu ku gani. Za a me? Ha? Sunan Allah ne fa al-Fattah. Shine kuma ar-Razzaq, kuma shine al-Basit. To me yasa me ka annabi ma yana ya hayyu, sahabbai suna ya alimu ya Hakim, sai su gaya ma Allah matsalarsu. Kana da ya fattahu, kana nan kana shirme. Aika tasa ya fattahu, zaka sha mamaki. Kuma shi lamarin aure ma yana da wani abu mai daɗi. Daga sanda zuciyarka ta nuna tana so, daga sai kake yi, sai ga kawai buɗi na ta zuwa. Eh, wai mun tashi mun ji ana cewa kuɗin aure ba a tara su. Abinda ake nufi a nan ba ana nufin kakkace kakkake tarawa ba kace za ka yi aure a haka. Ana nufin kaso mai yawa sai dab da auren yake shigowa. Kaso mai yawa. Kaso mai yawa fiye da kake tsammani. Daga gudunmuwoyi daga Allah suna ta zuwa. ‘Yan uwa, Mala ya ce, wannan irin aiki na jinkirin aurar da yara mata, to ta'addanci ne akan yara matan. Falarubbama aisal khatibuna minhun, kai ta ma iya yiwuwa al-khatibuna manema, maza masu nema a yi sa su ɗaya ba tsammani minhunna daga wannan yaran. Sai ko ka zo neman su ba za a baka ba, babansu aya aurar da su da wuri, wahala kawai za ka sha. Aisal khatibuna minhun wa raghibu anhunna, su koma suna kyamar ƴaƴanka. Ar-raghba in an ya zo kyama ne ka kumanta, ar-raghba in fi ya zo so ne. To nan an ce mene? Wa raghibu anhun, sai su kyamace ƴaƴan, sai a bar maka ƴaƴanka ba mai zuwa wurin su. Fa yabu'u waliduhunna bi ithmihin, sai babansu ya waye gari ya kwana ya tashi ɗauke da wa zunuban da duk ƴaƴan shi za su aikata. Kenan idan ɗa ko ƴa suka kai matakin aure ba a musu ba, to duk zunubin da suka ɗauko kan uba, kan uba, duk zunubin kan uba. Ku da kuke yawo a gari kuna kallon abin da yara mata da aka yi watsi da tarbiyyarsu suke aikata, kuna gani. Ɗazun nan akan titin na ga wasu yara su biyu sun hau mashin ɗaya, dukkan su manya-manyan 'yan mata mashin ɗaya.
Sai suka yi wani irin zama, ɗayan sai ta irin zaman nan na gefe, ita ce a tsakiya, ƙafafuwanta ta nan, ɗayan ita ta zauna ta nan sai ta tare ta. Amma abin da zai baka haushi, akan ɗan mashin suke, amma akan mashin ɗin suke baɗala, akan mashin ɗin suke baɗala. Ba ni kaɗai na gani ba, mutane da yawa. Ina jin wani mutum ya ce, ya Allah ka shirya mana da 'ya'yanmu, a mashin ba kan titin Rigasa, akan mashin ɗin ta yi mata haka, ta ma ta yi haka, suna baɗala akan mashin, suna baɗala akan mashin. Duk wannan yana da alaƙa da irin abin da iyaye kan yi na rashin ko kula wajen damuwa da sun isa a yi musu auren, amma an nuna kamar ma ba a san sun me sun isa ba. To ko me ake jira da su? Ko me ake so? Nan muna da iyaye da yawa sun aure da 'ya'yansu at the right time da ya dace. Wace damuwa ta same ku bayan kun aure da 'ya'yanku? Ta ji Amadu kuna ciki duk kun aure a shekaru ka, to me ya same ku? Me ya damuwan? Me ya bakin cikin da ya same ku? Me ya damuwar da ya faru? Ba wanda cikinsu suka daina karatu. Babu. In karatu kake fakewa da shi baya sa a daina, baya sa a daina. Ni da ke zaune mahallu shahid ne, ba wanda ke sawa a daina. Yara mata uku na auren, ba wanda ta daina karatu, babu. Kuma suna da yaya, babu. To ni ban san tunaninmu ba. Ka sa yarinya ta asarar lokacinta na matantaka, ta yi asarar lokacinta da za a ganta a yi sha'awa, waye wata yayyawa kaga ta koma tana tsara ma kanta tsari a gidan aure, tana yi miji doka, in ka yadda da kaza, in ba haka ba ni yanzu babu mai shiga cikin lamarina, ni ma na isan tsaya ma kaina. Sai ga miji ya koma yana roƙon ta ta zauna da shi, saboda wayewanta ya me yayi nisa. Jama'a kun ga wayewan yaran mu in yayi yawa, wallahi jama'a akwai matsala. Ina faɗin wannan magana ne mu tsaya mu yi tunani akan shi. Kuma daga cikin abin da ke sa wannan wayewan yayi yawa, jinkirin me auren da su. Sun je nan, sun je nan, ta tafi nan, ta yi hudda da wayannan, ta yi da wayannan, waya kuwa ta zama mata jami'a. Ka bari ta waye a gidan mijinta. Ku lura da wani abu da ke faruwa, mafi yawan yara mata yanzu suna yin karatu da zurfi wani lokaci har fiye da wa maza, a dalilan yadda rayuwa ta juya ta fuskar namiji da wuri za a ga nauyi yana me yana hawan shi, sai ga yana masa ya ci gaba da karatun, yana ji yana gani ya aje karatun. Amma sai ga yara mata tunda su ɗaukar nauyin su ake yi, sai ka samu wata in a ɓangaren boko ne ta yi sakandiri, wata har ta je mai poli ko ta je jami'a, ko ba haka ba ne, sai ka samu wanda zai zo ya aure ta, shi ƙarshen ta ko jami'ar bai je ba, ko polin bai je ba, ba dan bai so ba, sai dan yanayin yadda rayuwa ya zo masa, iyaye da rauni, gida da rauni, kaza da sauransu. Irin wannan barin yaran su yi ta tafiya da nisa ba tare da gidan aure ba, abin da yake haifarwa daga baya sai kaga ba sa tankwaruwa a gidan aure, domin abin da kullum take kallo, na fi shi, ni fa ina da kwali kaza, yau ko rabuwa da ni kai zan iya zuwa in yi kaza. Sai ga wayan abu ya faru, madadin ta rusuno ta nuna miji ne, wala sai ka samu malam shi ke komawa yana ta yi haƙuri a zauna lafiya, kuma shi aka ɓata mare. Ki yi haƙuri wance, kin san dai ina son ki, ga yara mun haifa. Kaga tana juya shi kamar menene, sai ta abin da take kallo ai ta kai wani mataki. To wallahi mu nema musu daraja, wallahi mu nema musu daraja, mu sani babu inda za su kai. Allah fa yayi mace dan aure ne, shine dalilin yinta. An yi mace ne dan aure, kuma mace girmama gidan auren nan ba matsala ta gama faruwa. Saboda ƴaƴanmu da muka haifa mu kimanta su, mu daraja su ta yadda za su san su fa su ne a ƙasa, ana da mulki ne a me a kansu. Kada ka yadda ƴarka ta dinga ji da ita da mijinta matsayinsu me ɗaya, ko mai nema ya zo ya cika duk abin da ake so na addini da rayuwa gwargwado, ka ji tana cewa ni wannan ba ajina ba ne, ni ba ajina ba ne. Kuma kai abubuwan da manzala ce ka duba ka duba sun cika, amma ita ba ajinta ba ne. Ana nan ta ɗauko maka wani ƙwallon ɗan banza ta ce shine wa shine ajinta. Sai mun dinga dubawa. Wannan gaba namu guda biyu yau suna da matuƙar muhimmanci.
Mu daina bari 'ya'yanmu maza suna wuce hankali ba tare da aurar da su ma damar dukkanin asbab da haja sun samu na a haɗa hannu a wuce wurin, to a wuce wurin. Idan ba abin da yake yi, a tsaya a saita shi ya samu abin yi first. Na taɓa ba da misali, zan maimaita. Limamin Sultan Bello wata ran yana semina a wani wuri yake ba da misali, Dr. Suleiman na yanzu. Ya ce ɗansa ya gama karatu, sai ya ce yana son aure. Sai ya je wani gida ya nemo, sai ya zo ya gaya ma baban. Sai baban ya ce, to yanzu me kake so? Ya ce a je a nemo izini. Ya ce to zan je. Ya shirya ya tafi, yana zuwa aka zauna, ah, liman ne, masha Allah, kai mun ji daɗi, ai daga gidan liman ne. Sai ce to ku gaya min wace ce ƴarku. So gama faɗi, sai ce to ni ma zan faɗi waye ɗana. Sai da ya faɗi dukkan matakansa na karatu da tarbiyyar da ya sanya mai, sai ce amma bai da abin yi. Ya ce amma mene? In za ku bashi, ku bashi, bai da abin yi. Ya ce malam, to ai ga ka. Ya ce a ai ba za ta kimanta shi ba. Ai ta kimanta shi shine ta ga shi ya je ya siyo mata ya kawo mata. A ya aure kuma a ce ana ta basu, ai ba da daraja ba. Shikenan aka ce to malam za mu duba mu gani. Ya ce yauwa, ina jiran kira. Yana dawowa ya zo da sauri, ya ce baba ka dawo? Ya ce yana dawo. Akwai wani bayani? Ya ce ƙwarai. Ya ɗauko mishi duk yadda aka faro da farko, ya ce amma na ce musu baka da abin yi. Sai ya sauka da kai ƙasa. Shi ya damu, ya baba zai ce bai da abin yi. Ya ce washe gari ina ɗaki ban fito ba da safe, yanzu kap kap a waje. Da na leƙa sai na ga wani tebur ake. Sai na ce ni ko tebur ɗin nan barin ga wani mai. Ya ce can na ga an gama tebur, na ga an shimfiɗa ma tebur leda ninki uku a sama. Sai ce wannan fa ya kama da tebur ɗin mai shayi. Ya ce barin ƙara koma laɓe. Ya ce na ga an ɗaga wasu katako an ɗan rufe sama, wato kada biredi ya bushe kenan. Ya ce ah. Ce zuwa can sai na ga ƙwallon da na yi ma uwarsa, kwalla wanda na sa ma uwarsa kaya, tausayi irin na uwa, ta ba shi ƙwallon ya je ya tukunya da ƙwallon. Sai na ga an sa mare mari an haɗa wuta an ɗora kwalla. Ya ce na yi dariya ni kaɗai a cikin ɗaki ne zama na. Ya ce bayan an fara shan shayi jama'a na zuwa. Ce biredi ƙwaya uku, ɗan madara ƙwaya uku, ɗan kaza. Da ya siyar ya je wani shago a can, sai ya siyo ya zo ya ƙara zubawa. Ruwan zafi da na ana ta haɗa mai wuta. Zuwa ce ya ce ni ma he na fito. Na zuwa sai na ce akwai indomi? Aka ce eh. Akwai kaza? Eh. Ce duk a haɗa mun. A gama haɗawa. Ya ce nawa ne lissafi na? Aka ce 600. Ya ce sai na ba da 1000. Aka ce canji? Ya ce a bar shi, na gode. Washe gari a ƙara zuwa aka ɗora shayi. A kwastomomi fa an fara talla, ana ta ƙaruwa, ana ta ƙaruwa. Wani ya ce kai matsa min, wani ya ce a je a ce kofi, na ce a je an so kofi. Kai abu fa ya fara bunƙasa. Ya ce ba a wuce sati 2 ba sai ya zo ya ce min baba za a koma gidan nan. Ya ce yanzu na ji batu, yanzu na ji batu. Ce ya kawo 10,000. Ce na nemo makota da wani ɗan uwana muka je aka kai. Ce yanzu yaro ya shirya kuma ya samu abin yi. Me yake yi? Ya ce shayi. Nan ma ya faɗa, ya ce shayi. Ya ce ƙarshe dai Allah ya bayar na albarka, ya kama wani abin daban. Yanzu wani ne ya gaji teburin shayi, aka ci gaba da wa da shayi. Ya ce aure an yi ga 'ya'ya nan. Ya ce to haka ake. Ya nuna yana son aure, kira shi ku tattauna. Bai da abin yi sai tashi, sai tashi. Akwai a ɗan empowering, a ɗan ƙarfafa abin. Auren ya zo, an san aure na consuming abu da yawa, a ɗan masa gudunmuwa. Kai ga an bar shi da me da abin shi kaɗai. Ce to ba ku me biya sadakin, yi ƙoƙarin akwatinka, zan san yadda zan yi da inda zaka zauna, ko na san yadda zan yi da bakin da za su zo, ni ban mun nan. Kaga dai ayan tallafa mai. In ka gana maka ce za mu yi anko, zan maka ɗinki da ni da kai, kayan da zan sa za ka sa. Kaga dai ya san baba dai ya goyi bayansa. To ana nan ana saita shi, ana saita shi, tana sai labari. Amma ya zo ya ce baba ina son aure, ko ya aiko directly ko indirectly, ko ya fara tsalla-tsalla, ko ya fara yawo, ka ce ka yi auren magani, za ka sani lokacin auren ka bai ba, ba ka yake ba. Ka ce je ya lalace ke. Haka muna kira ga iyaye a daina kore yara idan sun nuna ko sun bayyana, a kira su a zo a zauna. ‘Ya'ya mata daga cikin alamun son aurensu ƙin jin magana a gida. In ba ku sani ba, daga cikin alamun suna son aure su daina jin magana. Sai ga gaba ɗaya ko mamansu ta gaya musu ba sa ji. In ta sa ta aiki sai ta bar aikin daga nan har an jima ba ta yi ba. Ka saurara ka tana ta artabu da ‘yar. Ke yanzu wato kin kawo ƙarfi, kina gani yanzu da ni da ke mun zama abu ɗaya. In kina so ta zo na lafiya yi mata aure.
Kina mata aure za ki ga yanzu gaba ɗaya wannan ciwon ya me ya fita. Su da kansu iyayen suna faɗi. Sai ga an bar yarinya ta wuce shekaru kaza, shekaru kaza, shekaru kaza, duk wayewa ya gama shiga mata. Sai ga mutane ta zo wai screening take ce mata ga wani mutumin kike kawai ma wani bai mun ba. Ya haka ni tsayuwa ma fa ma bai iya ba. Wai tsayuwa, wai ya zo taɗi wai bai iya tsayuwa ba. Mama hula ma fa bai iya sawa ba fa. Kuma ana sa hula ka shi aje wani sa hula. Kaga kun mata ta waye. Ta kalli yadda yan fim ke sa hula, Alulu ya kafa, Zango ya kafa. Saboda kai ta ma tana so samarin ta zama haka. To kun shiga uku. Kun shiga uku. Mamaran nan fa da ya zo rigan ma ko gogewa bai ba. Bai goge riga ba. Kin sani ko ya samu matsala ne da wutar lantarki? Guga riga kike nema ko mutuncin shi? Kun ga matsala ko?
Akwai wani bawan Allah shi ma ina a kasuwar da saba da shi.
Eh.
Sai na je gidan shi. Da je gidan shi sai wani saurayi ya ga da ya kasu haka. Sai ya zo ya ce na wuni sai na amsa.
Eh.
Bayan ya wuce ya ce kin amsa ni. Ya ce a me faru? Ya ce wannan ɗana ne. Duk duniya ba ta ɗan Ya ce ya yi boko, ya yi sauka, ya ce amma wallahi ya ce na yi sana'a saboda da ita ta yi.
Eh. Eh.
Ya ce kuma matsalar mamun ta kai ta kai mai. Ya ce ya yi, ya ce wallahi ba irin sana'a da ya ce so yake da irin sa ya ɗan shago na masu nan da shi. Ya ce ya yi sana'a ba irin wacce ya ce wallahi mama, ya ce matsalar ita kaɗai tana ganin ni kuma na ganin shi saboda ɗan shi ne kaɗai ba zai iya barin ya ce komai da komai ya gama.
Eh.
Ya ce wallahi malam ba inda ke zuwa da safe rana komai ke zuwa, ce ga taɗi.
Eh.
Ya ce kuma yana waye ta 12 ƙarfe 1 dare na waya.
To kaga fitina ta faru.
Ya ce wata ran ya taho ya zo gida ya kai da wata yarinya suna zaune.
Mhm.
Sai ke ce mara yake cewa da ya zo suka yi sallama ya sallama ya ce sai ga ta yi kin sani shi a ce ni ce ni ma kuwa ne.
Eh.
Ya ce ga mu gaskiya, ya ce wallahi wallahi ba mu da tun bida ina kuma aure zan mishi.
Eh. Eh.
Ya ce bayan da za a yi mana ta kai na zo ya ce to kuma kan yi Allah gani ta ga ce yaudara yake bayan kina ina gani da yawa na masa ke.
Eh.
Ya ce to Allah ya taimake ta ne gadi da mutane da ya ce amma har yanzu ya ce a duniya ciwon ki kenan wannan ɗan.
To akwai maganin ciwon.
Na mana bai biya ba.
Kana ji ba ya sa shi sana'a yaki ba, kuma yana da abin da zai bashi ya sana'a.
Ya ki ya Ya ce ma ki
Na ce yana da abin da zai bashi ya sana'a, amma ya ƙi ko ya mai auren da farko ya saka mai matan. Matan za ta sa shi ya nemi sana'a. Allah na gaya muku, ya mai auren, wallahi sai ta sa shi ya je kasuwa. Wallahi sai ta sa shi ya nemi abin yi. In ba ka yi hankali ba ma ka san da za ka gan shi? Eh, sana'ar da baka yi tunanin zai yi ba, wallahi ita zai dan ya kawo mata abin da za ta ci.
mana shi ne wannan abin da ya mata wani kuma kuma bai tafiya.
Na gaya maka, zan ma bulala tashi, tashi wannan.
Malam na ji ba ta.
Allah ya sa ana ji yayi. Ina tabbatar maka wallahi, wallahi ya mai auren ya sake shi. Wallahi ya sake shi, wallahi na gaya maka sai ya nemo abin yi. Ai ya san mata ba za ta roƙo ba babu abin yi. Allah da ya samu dace. Saraka yan uwa da iyaye mu kalli wannan matsala da kyau. Ƴan kurakuran mu aje a duba a gyara. Ba daidai ba ne mu dinga barin su a haka. Fitintunu gashi duk sun yi yawa. Sun isa suna so kuma ba yi maganin matsalar ba. Ƴan matan sun kai ba yi maganin matsalar ba. Kanwa ta zo ta tarar da wa. Ban ji ba. Kanwarsu ta uku ta ƙara tarar da su. Kai na zaka sa kanka? Hatta wajen aurar da su ya zaka yi? Na je auren wani da ya aurar da 'ya'yan shi guda huɗu a layin 'yan kifi. Da na san mai kuɗi ne, da na tashi zan mai murna sai na ce irin ku kaɗai kuke iya yin wannan. Na ce wa zai aure da yara huɗu? Da yamma da aka tashi za a ɗauki kaya irin ana gobe, kanta ta dinga ɗiban kaya. Ka ce na kamfani ne na siyarwa, kuma na yaran ne. Sai na ce ku kaɗai kuke iya yin wannan. To irin wannan an bari wannan ta haɗu da wannan, wannan ta haɗu, kaga dole za a samu matsala. In ba hankali ba to abin zai ta tsawo. Domin daga ta farko tazarar da za a samu kafin a yi ta biyu, ƙarshen ta a shekara. Dan tarin da kai wancan sai fa kai irin wannan ko ninkinsa kafin kai wannan. Kuma muna da kurakurai ne, wani lokaci sai mu ce muna jira sai sun zo da maza. A da hanyoyin nema ma yara maza ba su ake bari su zo da maza ba. Connecting ake yi. Connecting ake yi. Kabiru yana da ya, ni na tare da Kabiru, Amin na tare da Kabiru, Mallam na kai kana tare da Kabiru. Mun san yana da ya, lokaci yayi. Connecting ake, kawai sai ya sakan mana abin.
Ni in yi nawa ƙoƙarin, wancan ya nashi ƙoƙarin, wancan ya nashi ƙoƙarin. Mijin sai ya zo, ita bata ma san turo shi me aka yi ba. Amma yanzu muna jira ne sai ka ji an ce wani yaron ba aka aure da zai ce har yanzu bata kawo min miji ba. A'a, wallahi iyaye na da ba haka suke ba. Sanda za a yi connecting ma ba a sani ba. Har a yi auren ba a san babanta ba ne ta hanyarsa. Wani ma daga kasuwa za a turo ɗan wani ya zo ya neme ta, kuma ƙila abokin baban ne, ɗansa ne. Wani daga wurin harkokin da ake, wani daga kaza. Yanzu muna jira ne wai dole sai sun kawo maza. Akwai matsala. Allah ka tausaya mana. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Akwai marasa lafiyar mu wanda muke roƙon ƴan uwa a ci gaba da sa su addu'a. Alhaji Abdullahi mai blouse da yake gida, akwai matan Alhaji Yahaya da take asibiti, sai mahaifiyarsa da Allah ya ba mu iko muka je muka duba ta a Kano a yau. Don Allah ya ci gaba da sa su addu'a, Allah ya ba su lafiya, Allah ya sa ya zama musu kafara da sauran marasa lafiya a duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. Mamatan mu kuma Allah ya musu gafara. Rabbana na'am. Na anguwanku ko akwai wata mata da ta rasu ita ma a can anguwan su malam, wanda ita ma ana ke buƙatar a sa ta addu'a. Sannan akwai Malam Yahaya wanda shi ma Allah ya masa rasuwa, aka yi masa jana'iza ɗazu. Muna hanya aka kira Alhaji Abdullahi yake gaya masa, yake gaya mana cewa ya rasu. To muna roƙon Allah ya musu gafara, Allah ya sa aljanna makoma, jinyoyin da suka yi Allah ya sa ya zama kafara, inna mu tazo Allah ya sa mu cika da imani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.